Minhu ismuhu Masihu Isa ibn Maryam wajihan fi dunya wal akhirati wa min al muqarrabin. Allah madaukakin sarki ya ci gaba da magana akan sha'anin Sayyida Maryam Abidatu Rahman, wanda mahaifiyarta ta so a zaɓinta Allah ya ba ta ɗa namiji don ya gaji mahaifinsa. Shi kuma zaɓin Ubangiji, wanda shi ne fiyayyen zaɓi, ya zaɓa mata ‘ya mace Sayyida Maryam, ta zamanto kuma alkhairi a tattare da ita. Wanda kamar yadda muka faɗi shi ne cewa aihuwa abinda ake nema a cikinta albarka, mace ka haifa ko namiji, duk wanda ka samu roƙi Ubangiji Allah ya mishi albarka. To sai da Maryam, Allah maɗaukakin sarki bayan fifita ta da girmama ta da yi akan mata na zamaninta, shi ya yi mata wahayi na cewa ya Maryamu, inna Allah astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin, ya Maryamu uqnuti li rabbiki wasjudi warki'i ma'ar raki'ina. Ko zalika Allah ce min amba'il ghaibi nuhihi ilayka ma kunta aladayhim yazulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryama wama kunta ladayhim iz yaktasimun. To Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa iz qalatil mala'ikatu wazkur ya rasulullahi sallallahu alaika wa ala alika wa sallam, ka ambata wa mutanen Makka a yanzu kuma mutanen duniya gabaki ɗaya. A iz qalatil mala'ikatu, yayin da mala'iku suka ce, mala'iku ɗinnan mala'ika Jibrilu ne mai magana, amma Allah ya sa shi ya zama runduna saboda girmama shi da Allah ya yi. Ya ce ya Maryamu, ya ke Maryam, inna Allah yubashshiruki, Ubangiji yana miki bishara bi kalimatin, da kalmarsa, min ismuhu Almasihu, sunansa Almasihu Isa ibn Maryam, Isa dan Maryam ɗanki. Ko wato ma'ana abin da sa Allah ya nasabta shi direct da ita saboda rashin ba shi da uba sai dai uwa. A wajihan, shi wannan ɗana ki Isa za jahin, ma'abocin girma da daraja, fi duniya bin nubuwati, a nan duniya mun ba shi ya zama annabi, wato Allah ya girmama shi da annabta. Wal akhirati, a ranar lahira kuma bi shafa'ati wad darajatil ula, yana daga cikin waɗanda za su ceto, sannan kuma yana cikin ma'abota daraja maɗaukakiya. Minal muqarrabina inda Allah, kuma yana daga cikin wato wanda suke kusa kusa, ‘yan gaba gaba a wajen Allah maɗaukakin sarki. Na'am.